Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jigo a jam'iyyar NDC Buba Galadima ya ce ana fuskantar ƙalubale wajen tabbatar da tiketin haɗin gwiwan Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso a 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Jigo a jam'iyyar NDC Buba Galadima ya amince cewa akwai wasu ƙalubale da ke tattare da samun goyon baya ga tiketin takarar shugaban ƙasa na Peter Obi da Senator Rabi'u Musa Kwankwaso a babban zaɓen 2027. Sai dai gogaggen ɗan siyasan ya kara jaddada cewa duk da irin cikas da ake fuskanta, ba matsaloli ba ne da ba za a iya shawo kansu ba. Ya bayyana hakan ne yayin wata hira da shirin Prime Times na gidan talabijin na Rice Television a ranar Laraba 15 ga watan Yulin 2025. These Days ta wallafa cewa Buba Galadima ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya da kada su kan su ɗora wa ɗan takarar shugaban ƙasa na NDC Peter Obi alhakin abubuwa da suke faruwa a lokacin juyin mulkin soja na shekarar 1966. A cewar sa, bai dace a hukunta mutum saboda abin da wasu suka aikata ba, yana mai cewa haɗin kan ƙasa zai samu ne idan aka daina riƙe tsoffin korafe-korafe na tarihi. Buba Galadima ya kawo misali da marigayi shugaban Biafra Chukwuemeka, wadda ya yi yaƙin basasa da aka yi masa afuwa, sannan ya dawo ya shiga harkokin siyasa da dimokuraɗiyyar Najeriya. Ya ƙara da cewa idan ana tattauna rikicin shekarar 1966, ya kamata a tuna cewa ba shugabannin Arewa kaɗai aka rasa ba, domin mutane da dama daga kabilar Igbo ma su ma sun rasa rayukansu. Buba Galadima ya nace cewa sulhu da tattaunawa su ne hanyoyi da za su taimaka wajen rage rabuwar kai ta siyasa da ƙalubale a Najeriya, kuma tiketin Obi da Kwankwaso zai taimaka. Ya ce muna da matsaloli da yawa, amma ba matsaloli da ba za a iya shawo kansu ba ne, za mu magance su. Ya kara da cewa yanzu akwai yaki tsakanin Amurka da Iran a Gabas ta Tsakiya, amma duk da haka suna zaune suna tattauna zaman lafiya. Wannan ya nuna cewa duk wani saɓani ana iya warware shi ta hanyar tattaunawa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.